Aikata laifi kana faduwar gaba, kuma wannan abun har faduwar gaban ta fita daga ranka, kawai ka riƙa aikata shi baka ji komi ba, wannan alama ce ta ka lalace.
Gaskiya ne, ya zama jiki.
Ya zama jiki. Duk mutumin da zai je ya aikata wani abu da ya zama haram ne, sai ya zo ya kasa bacci, sai abun ya zo ya tsaya mashi a rai, imani ne ke ran shi, ya yi ƙoƙari ya daina wannan abun. In ma kana tare da wani wanda fanɗararre ne na ci haba da Allah, kai yanzu duniya da ta zama kai har yanzu wawa ne, to wannan mutumin shi ya riga ya gama lalacewa ne, wuta yana neman fasinja.
Shine shaidan din.
Eh, shine shaidan din. Dama ai shaidanu iri biyu ne.
Gaskiya ne.
Allazi yuwaswisu fi sudurin nasi, sai ce ma Minal jinnati wan nasi.
Min aljannati.
Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim Liyujadilukum.
Li yujadilu.
Shayatin al-insi wal jinni.
Kwarai kuwa.
Sai aka ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukrufal qawli Gurura.
gurura.
Kenan me ake gaya maka? Ana gaya maka daga cikin mutane akwai shaidanu, daga cikin aljanu akwai shaidanu. Shine allazi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas.
Minal Gaskiya ne.
Akwai wanda shaidanin mu zaka ga ya dawo da kuɗi, yana bishasha, kai kuma talauci na cin kai, yana sai ya ce maka kai zakare ne, ai kaza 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 ake yi yanzu.
Ƙwarai.
Yanzu in ka biye ma duniya ba, ai ba za ka iya yin kaza ba. Wannan abun tun kana yi kana dan jin tsoro, kana shakka, har zuciyarka ta bushe, to shaidanin ka ne wannan.
Gaskiya ne.
Irin shi ne idan ka guje shi, sai ya zama Allah ya kai mu lahira ka ci nasara, shi yana cikin bala'i. To irin shi ne za ka ce to ina da aboki ne ko qala qa'ilun minhum kana li Qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin.
Inni kana li qarin.
Yana ce a idza mitna wa kunna turaban wa idza ma inna lamadinun. Sai Allah ce qala hal antum muttali'un, fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim.
Subhanallah.
Qala tallahi in kitta laturdin. Shine qala tallahi in kitta laturdin. Yace walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Yace amma nahnu bimayyitin. Shine qala qa'ilun minhum, sai wani daga cikin mutanen kirki wanda ya tsira sai ce inni kana li qarin, ni ko a duniya ina da aboki fa, ina da wani makusanci. Yaqulu a innaka laminal musaddiqin, ina ce yanzu kai kana daga cikin masu gaskatawa, yanzu kai duk abin da aka faɗi kawai ka yadda. A innaka laminal musaddiqin. Kana cewa in muka mutu muka zama turkuwa muka lalace, inna lamadinun, za a sakan ka mana, za a dawo da mu a bincike abin da muka aikata. Qal, sai Allah ce hal antum muttali'un, irin waɗannan miyagun abokai kuna so ku leƙa su ne ku ga halin da suke ciki?
To.
Sai mu'minai wasu su ce muna so mu leƙa. Faɗala, sai ko mai magana ya leƙa, fara'ahu, sai ya gan shi fi sawa'il jahim, tsakiyar wutar jahim.
Subhanallah.
Qala, sai mu'mini ya ce tallahi na rantse da Allah in kitta laturdin, kaɗan ya rage wannan da ya halakar da ni. Ya ce walau la ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Ya ce ba dan ni'imar Ubangiji ba, yanda yake cikin wutan nan da ni ma yanzu ina nan wuta.
To.
Saboda haka ku yi hattara da abokai.
Gaskiya ne.
Ta sala aboki ana zama mutumin kirki, ta sala aboki ana zama mutumin banza.
Gaskiya ne.
Yanzu yawanci duk wanda ya haddace Alkur'ani, to da za ka bi galibi daga cikin mutane za ka ji wani ya ce ni salar wane ne. Ya Allah, wanan nan ya zama makaranci ne ya dawo, ko kuma yana da niyya.
Kwarai kuwa.
Sai ya zama wannan abun kai ma a hankali, tunda mutumin ka ne, sai ya zama kana sha'awar wannan abu. Hatta da awa Alkur'ani, wani zai zama kawai yana da wani aboki, shi ya riƙa tura mishi tun yana mai faɗa, yana cewa ni fa ba ni son wannan da Allah, wannan dalla ka ƙyale su wannan.
Kwarai kuwa.
In mai naci ne kawai na yana tura mishi a hankali a hankali, ko kuma shi kan shi ya karo da da'awar wani wuri. In ma ka ba tura mashi asali, amma za ka gane wannan kilif ɗin da wani ke tura mana ne, bari in ci. Kila wancan ya yi hushi ma ya ba tura maka da kai mashi faɗa. In kana da rabo kawai sai ka je ka saurara.
Kwarai kuwa.
Salar abuta ana samun arziki, ana samun tsiya. Hatta arziki na duniya zai iya zama wani sanadiyar wane aiki a wuri kaza ma zai zama wane ne ya samu aiki a wurin, shikenan sai ya ma wane sala.
Gaskiya ne.
Sai ya ɗauke shi. Kenan duk wanda abuta za ta haɗa ku da alaƙa, lura amfani biyu za ka nema a wurin wannan. Daga inda ka gane ba wannan amfanin guda biyu, to ba lallai ku yi alaƙa ba.
Gaskiya ne.
Ka fahimci cewa a taron ku da wane a duniyance akwai amfani, akwai wani abu da kuke na ƙaruwa na amfani na duniya. Saboda su samu na duniya da shi ne za ka yi irin duk taimakon da kake so ka yi. Kakka ɗauka cewa wai a ibada sallah kaɗai da azumi da hadda Ƙur'ani su kaɗai ne. Neman kuɗi da kake gani wannan shi ma zaman kanshi yake, ya danganta ga yadda ka sarrafa kuɗin.
Gaskiya ne.
Duk wanda kaga yayi wani abu aikin addini mai alaka da kuɗi, ai kaga asali kuɗin ya nemo su ne, su suka zaman mai wannan abun. Akwai wanda yana so ya aikin ladan, amma tun da bai da shi ba yadda iya. To kakka ɗauka cewa ba wanda ke da falala daga wanda ya haddace Qur'ani sai wanda ya rubuta, sai mai fassara, sai mai kaza, kowa da damar da Allah ya bashi.
Gaskiya ne.
Da haka idan kai likita ne, kana da gudunmuwar da zaka ba da. Akwai wani da zai zo bai da lafiya, yana buƙatar kulawa, wani kuma bai da ma hali, abin shi bai kai ba.
Ƙwarai ko.
Wani irin tausayi ya kamata ka yi mashi? Kila kana da private asibiti, damar ka ce. Ga private ɗinka, wani ya zo, ka gane cewa bai da gaba bai da baya.
Gaskiya ne.
Kai ma ranar ka ta zo, ka yi ƙoƙari a samu wani abu a yi maka, wani abun kuma ka kau da kai. Duk wani abu da ka sani ilimi mai amfani wanda zai amfani al'umma, akwai lada a cikin shi.
Ƙwarai ko.
Kenan daga cikin al'ummomi da suke rayuwa, kowa da irin amfanin da yake addinin musulunci ya ci gaba. To a cikin abuta da kake za ka riyo cewa salawa ne na koyi kaza, salawa ne. To sai ya zama duk wanda ya zama akwai wani amfani na duniya za ku iya yin tare. Na ɗaya kenan. Na biyu, amfani a addinance. Cikon na uku, da ka gane bai da amfani a duniyance da lahirance, to wannan ba abokin hulɗa ba ne.
Gaskiya ne.
Kawai dan in dai aka rasa aikin wari sai an yi na baki.
Dole ne.
Dan kaji mutum ya ce wallahi yau wuni ne ba aikin wari ba na baki, a'a, na farin da yake ba kai ba, amma zai wuya a ce ba kai na bakin nan ba.
Gaskiya ne.
Ai ba zan na kai baka komai ba, kai shiru. To wannan zaman da kake almubazzaranci ne, ai rayuwa ce Allah ya baka dan ta yi amfani.
Ƙwarai ko.
To shirin da kai kashe rayuwa kake almubazzaranci ne, kuma Allah ya hana almubazzaranci.
Gaskiya ne.
Kwakwalwa ba Allah ya baka ita ba dan ta tuno abubuwa masu amfani wanda za su yi amfani a duniyance ko lahirance, sai ka zanna ka kashe ta baka komai da ita, almubazzaranci ne kake.
Gaskiya ne.
Duk sakan da ya zo yake wuce ka, sai Allah ya ce hasara ce kake. Wal asri innal insana lafi khusr, ya ce illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. To kaga hasara ce kake. Shine wal asri, kowane zamani da ka gani, kamar yadda malamai suka ce Allah ya rantse da zamani. To ana magana shi dai zamani, al asru ai zamani ne ko? Sai aka ce to innal insana, shi dan adam, lafi khusrin, a dukkan zamani dan adam hasara yake. Waye wanda bai yi hasara ba? Illal ladzina amanu wa amilu salihati, sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Neman kuɗi aikin ƙwarai ne, addini, sallah, azumi da sauran abubuwan ibada aikin ƙwarai ne, duk wani abu da zai amfani al'umma aikin ƙwarai ne. To in ya zama ciki ba aikin ƙwarai, ba kuma wani abu wanda zai kawo maka ya ƙare ka a cikin rayuwarka ta duniya ko ta lahira, to wannan zaman da kake sunan shi hasara, in ji Qur'ani.
Gaskiya ne.
Kenan duk wanda ya zama abuta kuke da shi, amma abutakku ba neman kuɗi ba neman addini, to wannan abuta ba ta da amfani.
Ba ta da amfani.
Ku daina yin ta, ku daina yin ta. Hasara ce kawai zai zama cikin ta, sai dai a zanna a yi tsegumi, a yi gulma, a zagi mutane, a yi da wani, in an jima a kashe kasa ɗin wani, a kunna na wani.